Ai in kina son ki samu namiji sauƙi sauƙi hajiya, ba sai je kin je gidan malamin boka ba. Ga asiri tare da ku da Allah ya baku. Ai ba wanda ya kai mace asiri a duniya, babu shi. Asiri, subhanallahi, shugaban ƙasa da kanshi sai ya kwanta ƙasa gabanki. Wani irin asiri ne da yafi wannan? Sai kin je gidan malamin boka, ko kin je an baki wani menene, a baki ki sha, ki shafa, ki wanke huska, sai an baki wannan. Alhali ga asiri tare da ke. Zan gwada miki kaɗan a cikin asirin da Allah ya baki. In dare ya yi, miji ya je masallaci sallan magaruba da lisha, kan ya dawo kin yi wanka kin shirya. Subhanallahi, wai ne Allah, kin yi wanka kin yi ado. Don Allah wannan hijabi da daddare fidda shi ake yi. Hijabi na rana ne da safe ake shigowa gari, da daddare gida cikin ɗaki ba a sa hijabi. A'a, fidda hijabi ki rataya, akwai ƙananan riguna, ki gyara gashi, ki yi wanka, ki fesa tulare, ki gyara ɗaki. Wallahi in ya shigo ya ji ƙanshi, da shi da komawa waje ya ƙare. Kin ga asiri ɗaya kenan. Ki kamai abinci mai daɗi, kuni lahu sama, ki zamo mai sama ya zamo miki rumfa. Magana na ƙarshe ce wa hafazi lahu ashara hisal, ki kiyaye ababa 10. Na farko, ki kiyaye idanun mijinki kai ga muni idanunki, ki kiyaye hancinki mijinki kai ji wari, ki kiyaye mai kunninsa mijinki kai ji mugun magana. In kin yi haka kin gama da mijinki. Ki kiyaye idanun mijinki. Shine na ka miki misali kan ya je masallaci ya dawo ya ganki kin yi ado, kin yi kwalliya, kin gyara, kin tsefe gashi, kin yi ado mai kyau, kin shafa tulare mai kanshi, kin iya shafa tulare ɗaya ɗaya kaman guda 5, ki ɗauko wannan ki fesa, ki ɗauko wannan ki fesa, ki fesa, ki fesa. Da ya shigo masa, yana shigowa gida, ba irin auren ƙauyanci za a yi ba, da shigo rungume shi ki sumbance shi, kama shi ki rungume mijinki aure ne, ki sumbance shi, ki kama shi ki ce ya zauna, kawo mai abinci ya zauna, yana cin abincin kina fifita shi, kina wasa da wuya, yana cin abinci kina shafan wuyansa. Bar ma ki ce a'a a'a bari bari na san ka gaji. Ita sa mai abinci baki kaman jariri, buɗe baki ya buɗe, sa mai. In mai babban baki ne kin yanka babban loma ki jefa mai, in mai ƙaramin baki ne ki sa mai ƙaramin loma. In an yi haka aure shi kenan, aure ya tabbata, ba wani zuwa gida kuma. Ki yi wanka ki yi ado. Wai wani bawan Allah ne ke da mata uwar gida, sai ya auren uwar amarya, sai ya raba gida. Ita amaryan tana wani unguwa, uwar gida na nan. In ya je kwana wurin amarya da kere ke dawowa nan, in ya je kwana wurin amarya da kere ke dawowa. Wannan karon da ya je, maimakon ya dawo sai ya tare gidan amarya. A'a, kwana ɗaya ya wuce, kwana biyu, kwana huɗu, kwana biyar, sati ɗaya, sai manyan ɗiyan an girma, sai ka ce inna, wai da Allah ina baba ne? Ta ce yana cin gidan amarya. Yana cin gidan amarya? To wani irin hali ne baba ke muna haka? Shi kenan ya barke koma gidan amarya. She babban ɗan sai ya ce wallahi zani yau, duk abin da zai faru ya faru. Ko da shi babban ɗan ya shigo gida daga nisa, sai ya tsaya, sai ga an fito da teburin abinci haka an ajiye. Sai ce to me ke faruwa? Sai ga an kawo kwano abinci an ajiye, an kawo wani kwano, an kawo wani kwano, wannan abinci, wannan miya, wannan nama, wannan kifi, an gyara. Sai ya ga an kawo mafifici an ka ajiye, sai ya ga an kawo kwalban tulare an ka ajiye. Yana tsaye daga nisa yana kallon ikon Allah. Sai ya ga an kawo gwangwanin fauda an ka ajiye. Sai ya ga an ɗauko tawul ƙarama haka an ka ajiye. Can sai ga ubansa ya fito ya ɗaura tawul kamar bature. Can gida wurin uwarsa ko bai wannan, ya ɗaura tawul irin manyan tawul na masu alfarma. Sai ya ga baba ya ɗaura babban tawul ya zo ya zauna. Sai ita wannan amaryan kuma ta zo ta zauna kusa da baba. Shi kenan sai ta buɗe abinci. Baba na cin abinci, ta ɗauko mafifici sai tana fifita shi. Yana cin abinci ana fifita shi. In yayi gumi sai ta ɗauko wannan ƙaramin tawul, sai ta ɗan shashare mai jiki, sai ta ɗauko foda, sai ta zuba mai, sai ta gyara mai, sai ta ɗauko tulare, sai ta fesa mai. Da wannan yaron ya leƙa ya ga wannan abin sai ya koma.
Da ya koma shi ya ce, "Inna," ta ce, "Na'am." Ya ce, "Wallahi inda baba yake sai dai ke haƙuri, bai dawowa gidan nan, saboda baba ya samu shiga." Allah ka samun dace. Sai sa aure, in ana cewa aure, ma'ana aure wa ja'ala bainakum mawaddatan war rahma. Aure soyayya ne. Maza, ku nuna wa matan ku soyayya da ƙauna. Abinda Musulunci ya ce kenan. Ka bari matanka ta zamo ƙarama. Mazo Allah ce ba wanda ke karrama mace she mai karamci. Wanda ka ga yana wulakanta da mace, to dama wulakantaccen mutum ne. Kai, Musulunci ya ce ka sake wa matanka suna, bari kiranta da sunanta. Ba kuna ganin ko da kenan mu muna ƙasan English, mu 'yan English ne. So tari kana ganin mu 'yan English muna cewa sweetheart, muna cewa darling,